Daga adadi na nawa ne na dukiya za a fara cire zakka? Saboda ta ji an ce wai sai ya kai miliyan 11 a yadda ta faɗa. So amma dai ga lissafin nan.
To, Da yake duk shekara nisabin zakkan yana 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 canjawa.
Da yanzu kusan ma duk sati suke canza
A yanzu nisabin nawa ne suka ce?
16,412,240.
Wannan lissafin yaushe?
24 ga watan wannan da muke.
Miliyan 16 da dubu ɗari huɗu da sha biyu.
huɗu da sha biyu Da ɗari
Ba a fara fitar da zakka a kuɗi sai mutum ya mallaki miliyan 16 da dubu ɗari huɗu da wani abu. Miliyan 16 dubu ɗari huɗu da motsi. Idan mutum yana da wannan kuɗi, to shine zakka ta hau kansa idan sun shekara ko a account ko a gona ko sun shekara a hanya ko a shago ko ana juya su, to shine za a cire zakka, kuma ya zama mulkan kamilan, mallaka ce ta mai mutumin, ba wai su biyu suka haɗu suka mallaka ba, ba kuma kuɗin wasu ba ne ya haɗa da nasa ba, ya zama cikakkiyar mallaka ne tasa, shine mulkan kamilan. Sannan kuma ana kasa dukiyar ne kashi 40. Wannan miliyan 16 dubu ɗari huɗu ɗin sai a yi divide by 40, a raba ta kashi 40, to kashi ɗaya shine hakkin Allah, shine zakka. To duk kuɗin da ya haura miliyan 16 dubu ɗari huɗu da wani abu, komin yawansa, kawai a dunkule kuɗin a kasa su kashi 40 a cire ɗaya, shine hakkin Allah. Wallahu alam.
Shari'a Commission na Kano suka yi meeting, suka ce su yadda suka sa 985, 980,000.
To wallahi ban da bayani na shari'ar commission na Kano. Saboda haka tunda ban da ilimi akai, ban san me aka lura aka duba aka yi ba, to ba zan iya ba da fatawa akai ba. Yawwa, so dai wannan dai wadda aka saba ana kai, wancan kuma sai mun yi bincike mun tarar da wani ilimi da muka sani sai mu faɗa. Wallahu alam.
Allah.